أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin jihadi. Mutum ya ga yana yaƙi domin ɗaukaka kalmar la ilaha illallah, domin ɗaukaka kalmar la ilaha illallah yana yaƙi. Ga abin da Shafi Gani Annabi ya fassara a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na 2, shafi na 416, a babi na 15 da yake magana akan jihadi da abin da ya rataye da jihadi. Duk wanda ya ga yana jihadi, yana yaƙi domin ɗaukaka kalmar la ilaha illallah, lallai haƙiƙa yana ƙoƙarin ciyar da iyalinsa, kuma Allah zai ba shi damar ya ciyar da su da alkhairi. Kuma sun fassara wannan mafarkin ne domin kafa dalili da aya da ta zo a cikin Suratul Nisa'i, aya ta 100 cif cif, sura ta 4 a cikin Alƙur'ani, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa yajid fil ardi muragaman kasiran wa sa'atan. Wannan ayan suka ɗauka suka fassara mafarkin da ke nuna cewa lallai duk wanda ya ga yana jihadi a cikin mafarki, haƙiƙa ba ƙaramin nasara zai samu ba a rayuwarsa, mai yiwuwa zai kare lamarin iyalinsa. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.